Ba ma ja fi siyama fi safar, babun da ya zo cikin azumin matafiyi, mutumin yana halin tafiya ya zai da azumi. Haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbata bin Mas'ud an Abdullah ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila Makkah amal fath fi Ramadana. Annabi alaihi salatu wasallam ya fita zuwa Makka a cikin shekarar da aka yi fatahu Makka, a cikin watan Ramadana abin ya faru. Fasama hatta balagal Kadid, yayi ta azumi har sai da ya kai wani guri ake kira Kadid. Thumma aftara fa aftara nasu, sannan ya fasa azumi, su ma sahabbai suka fasa. Wa kanu ya'khuzuna bil ahdathi fal ahdath min kun kasance sukan yi riko da sabo mai bin sa sabo, ma'ana nasik da mansukh, a ce ayi kaza a ce a fasa, a ce ayi kaza a fasa, to sukan yi riko da wannan daga karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. حدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن أبي بكر بن عبد الرحمن عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الناس في سفره عام الفتح بالفطر. النبي عليه الصلاة والسلام يا أمرت متاني a lokacin tafiya a fatahu Makkata cewa su fasa azumi saboda a samu sauƙin wahala da zafin rana da sauransu. Wa qala, ya ce taqawwaw li aduwikum, ga hikiman nan, ku samu ƙarfin bugawa da maƙiyanku. Wa sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ɗau azumi. Qala Abubakar, qala alladhi haddathani laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi bil arji, shi ma guri ne, yasubbu al-ma ala ra'sihi min al-atish. Naga annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuba ruwa a kansa saboda kishirwa, aw min al-harri, ko saboda zafin rana. Thumma qila Rasulullah, ya Rasulullah, inna ta'ifatan minan nas qad samu hina sumta. Lokacin da mutane suka ga kai ka ci gaba da azuminka tare da zafin rana ga kuma tsananin kishirwa, su ma sun ce tunda dai kai ma baka sauke ba, to ko za a mutu su ma ba za su sauke ba. Qala falamma kanu bil Kadidi, da annabi ya je Kadid, a wacce ruwaya ta sama kenan, da abi qadahin, sai sa aka kawo masa akushi ko kuma irin kofi wanda aka yi shi da akusan, ana yin kofi na itace saboda kai yayi zafi. Fashariba, sai ya sha ruwa. Wa abtaran nasu, sai mutane su ma suka sauke azumi. Wa haddathani an Malik an Humayd al-Tawil an Asim Malik annahu qala safarna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, mun yi tafiya tare da manzon Allah a cikin watan Ramadan. Falan ya'ibu as-sa'imu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-sa'im. Me yi bai ga aibin wanda baya yi ba, wanda baya yi bai ga aibin me yi ba. Ma'ana wasu sun ɗau azumi, wasu su ɗauka ba, babu kuma wanda yake kushe wani ko yake sukan wani. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن حمزة بن عمرو بن الأسلمية قال الرسول صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إني رجل أصوم, ni mutum ne da nake azumi, afa asumu fi safari, zan iya ɗaukan azumi ina halin tafiya? Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. In ka ga dama kai azuminka in ba zai wahalar da kai ba, domin laysa min al bir as-siyam fi safar, laysa min al birri as-siyam fi safar, wa in shi'ta fa aftir. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يصوم في السفر, shi baya ɗaukan azumi a lokacin tafiya, kuma shine asali. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يسافر في رمضان ونسافر معه. Ya kasance yana balaguro a cikin watan Ramadana, mu mukan yi balaguro tare da shi. Fa yasumu Urwatu wa nuftiru nahnu, shi sai ya ɗau azumi, mu kuma mu sauke. Wala ya amuruna bis siyami, baya umarta mu sai mun yi. Dama haka ake so wajen fatawa, kai ka matsawa kanka sai ka tausasa mutane, kuma ba za ka yi wa kanka sauƙi kuma ka ba mutane wahala ba. An ce malami in zai fatawa, in zai wa kansa fatawa to ya ɗau mai zafin, in zai wa mutane kuma ya musu mai sauƙi, kada ya dinga an giza su suna mai wahala, shi kuma yana yi mai sauƙi. Wata rana aka zo za a shiga, aka sha wahala ba mota a Arfa, abin nan Muzdalifa ne, sannan kuma ana sanyi, ga sanyi, ga kuma cinkoso, ga kuma rashin mota. To sai aka yi ta neman wai wace mazhaba ce ta ce ba sai an kwana ba.
Ta aka gano, oh, mazhabar Shafi'iyya sun ce idan manta safin laili yayi, ma'ana in dare ya riga ya kai 12 ya koma 12. Kasa a wajen Bature 12 da minti 1 ma gari ya waye. To idan aka samu muntasafin layl, dare ya ratsa can ya shiga wancan ɗaya ɓangaren, ya yi rabi sai kuma ya faɗa ɗaya rabin. Ka gane? To za a iya tashi a tafi a yi jifa cikin daren a wuce maka. To duk malamai da ana ta zafi, a mu tsaya a malikiyar mu, a mu tsaya a shafi'iyyar mu, a mu tsaya a hanbaliyar mu. Da aka sha wahala aka ta neman to wai a nan malikiyar ce tafi sauƙi ko shafi'iyya ko hanbaliya, ko kowa ya sha wahala. Da aka ce ai an gano al-imamu Shafi'i ya fita jawa, suka ce duk mu koma shafi'iyyar. Ana neman mafita a gani, kuma an gano al-imamu Shafi'i almajiri Imam Malik ne. To kaga ai a zauna lafiya. To shi yasa wataran kaga a nan shi Urwatu ya sauƙaƙa mutane. Babu ma ya fa'alu man qadima min safarin aw aradahu fi Ramadan. Babu wanda ya dawo daga tafiya balaguro ko kuma yana son ya tafiya din amma a cikin Ramadana. Ka dawo a cikin Ramadana ko ka tafi a cikin Ramadana. Wata ran tafiya takan kama mutum a Ramadana. Wata ran kuma yakan yi tafiya ya dawo a cikin Ramadana. To yaya hukuncin wannan yake? حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب قال إذا كان في سفر في رمضان، idan Sayyidina Umar zai tafiya ko balaguro a cikin Ramadana, fa alima annahu dakhilun al Madina fi awwal yawmihi dakhala huwa sahib. In dai san zai shiga Madina, wato saura kiris a shiga gari, to sai ya ɗau azumi, sai ya shiga gari yana azumi. Me ko ya shiga yana shan ruwa, sai ya shiga yana azumi. Tunda ya dawo daga tafiya, an yi kwana uku, huɗu, biyar ba azumi, an zo daidai Madina za a shiga, an yi sahur, asuba ta yi a bayan gari, to sai a yi sahur, sai a shiga gari ana azumi. Amma dai wannan fatawarsa ce fa, ka shiga baka azumin dai ai in dai akwai wahala din yafi sauƙi. Qala ya qala Maliku man kana fi safarin, wanda yake halin balaguro, fa alima annahu dakhilun ila ahlihi min awwal yawmi, yasa zai shiga wajen iyalansa a farkon rana, wa tsala alahul fajaru, kuma alfijir ya keto masa yana bayan gari, qabla an yadkhula, kafin ya shiga gari, dakhala huwa sa'im. Wannan kamar saddu zari'a ne, shiga kana azumi, to da kakka je ka afka iyalanka, amma ka shigo kana azumi kaga shikenan. Qala Maliku wa iza arada an yakhruja fi Ramadana, in kuma yana son ya tafiya a cikin Ramadana, fatala alahul fajru wa huwa bi ardihi, alfajr ya keto kana cikin gari ko kana yankinka, qabla an yakhruja, kafin ya fita, fa innahu yasumu zalika al-yawm, to ya ɗau azumi. Wanda shi kuma kamata ya dai kai ɗau azumi, tunda wanda ya niyya zai fita, ai kamata ya fita baya azumi. Amma shi yana ga in har gari zai waye maka, alfiji zai keto kana cin garinka, to ka ɗau azumi. Dama kuma in alfijir bai keto maka ba kuma ai kai tafiya da daddare kenan. Na'am, shi ne ya ce fadala alahu fajaru, alfijir ya keto masa wa huwa bi ardihi, kaga bai yi nisa ba kenan. To shi yana ga qabla an ya kharuja, kafin ka fita daga garinka ko ƙasarka ko yankinka, alfijir ya keto, fa yana yasumu zalikal yawm, ka ɗau azumin wannan rana, ka fita da azumi. Wato can ka shigo da azumi, nan kuma ka fita da azumi. Qala Malikun fi rajuli yaqdimu fi safarihi, mutum ne ya dawo daga tafiya, wa huwa muftirun, baya azumi, wa imra'atu muftiratun, matarsa kuma ta ma ta yi tsarki da rana ba ta azumi, hina dahurat min haidha fi Ramadana, lokacin ta riga ta yi tsarki ita ma a tsakiyar Ramadana ko a tsakiyar watan Ramadana ko a tsakiyar wata rana, anna li zawjiha yusibaha in sha, mijinta zai iya mu'amala aure da ita in ya ga dama, saboda shi ba azumi a kansa, ita ba azumi a kanta. Ita saboda ta yi tsarki a tsakiyar rana za ta iya ci gaba da cin abinci har rana ta faɗi. Shi kuma saboda ya dawo daga tafiya baya azumi, shi ma zai iya ci gaba da abinci har rana ta faɗi. To kaga ba abin da zai hana su mu'amala aure.